Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Laraba, 3 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya buƙaci hafsoshin tsaro da ƙara kaimi da yaƙi da matsalar tsaro. Waɗanda aka sace a cocin Kwara sun koma gida lafiya. Gwamnatin Najeriya ta ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa ana shirin tilastawa da masu kaifin kishin Yahudanci shiga soja a Isra'ila. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci manyan hafsoshin tsaro da hukumomin tattara bayanan sirri su ƙara inganta dabaru da samar da sakamako mai gamsuwa a yaƙar matsalolin tsaro da ke addabar wasu sassan ƙasar. Wannan kira na shugaban ya biyo bayan wani muhimmin taro da ya gudanar da shugabannin tsaro fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Taron, wanda aka yi a sirrance, ya ɗauki fiye da sa'a guda a ranar Talata, inda shugaban ya tattauna da manyan hafsoshin soji da na tattara bayanan sirri kan matakan da ake buƙata don kawo ƙarshen barazanar tsaro. Rahotanni sun ce tattaunawar ta yi zurfi, inda shugaba ya yi nuni da buƙatar samun sauyin sakamako cikin gaggawa. Da yake jawabin bayan kammala taron, babban hafsan tsaron Najeriya Janar Olufemi Oluyede ya bayyana cewa zaman ya kasance mai matuƙar muhimmanci. Ya ce shugaban ƙasa ya gabatar da sabbin umarni da hanyoyin da yake ganin za su taimaka wajen inganta yaƙi da ɗaukar nau'o'in rashin tsaro da dukkan nau'o'in rashin tsaro a ƙasar. Janar Oluyede ya ƙara da cewa akwai sabbin manufofi da aka tsara domin tabbatar da cewa an tunkari duk wata barazana cikin tsari kuma da haɗin kai. Masu bauta 38 da aka sace a cocin Kwara da ke ƙaramar hukumar Eruku a ranar 18 ga watan Nuwamba, harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum uku tare da jikkatar wani, sun koma gida lafiya bayan an kuɓutar da su. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙaramar hukumar Ekiti, Dada Sunday, ya fitar a ranar Talata, ya tabbatar da cewa gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak ne ya miƙa waɗanda aka ceto ga shugaban ƙaramar hukumar Ekiti, Honorable Awelewa Olawale Gabriel, a birnin Ilorin. Da yake karɓar waɗanda aka ceto, Awelewa ya bayyana godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Abdulrazak da duk hukumomin tsaro bisa gaggawa da ƙoƙari wajen ceto mutanen. Ya ce aikin haɗin gwiwar jami'an tsaro da gwamnati ya taimaka wajen kammala ceto cikin lokaci tare da baiwa waɗanda aka kuɓutar cikakkiyar kulawa. Sanarwar ta ce tawagar waɗanda aka ceto sun isa garin Eruku da misalin ƙarfe 6:30 na yammacin Talata, inda dangi da mazauna yankin suka tarbe su cikin murna da farin ciki. Shugaban ƙaramar hukumar ya tabbatar wa mazauna yankin cewa gwamnati za ta ci gaba da baiwa tsaro muhimmanci tare da ƙarfafa matakan kare rayuka da dukiyoyi a dukkan gundumomi 10 na yankin. Gwamnatin Najeriya ta ayyana dokar ta ɓaci kan rashin tsaro a ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta ayyana dokar ta ɓaci kan rashin tsaro a ƙasar tare da bayar da umarnin ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakai bayan sace ɗalibai sama da 300 a wani kome na ayyukan 'yan bindiga a tsakiyar watan Nuwamba a faɗin arewa maso yammacin ƙasar. Hari mafi muni da ya faru shine wanda 'yan bindiga suka kai hari ranar 21 ga watan Nuwamba, inda suka sace ɗalibai da malamai kimanin 300 a makarantar St. Mary's Catholic School da ke jihar Neja. Akwai mutane aƙalla 50 da suka kuɓuta, kamar yadda rahotanni suka bayyana, sai dai har yanzu sauran na hannun 'yan fashin dajin. Hakan na zuwa ne kwana 4 bayan wasu 'yan bindigar sun yi garkuwa da 'yan mata 25 daga makarantar gwamnati ta mata da ke ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi. Ɗalibai biyu suka tsere daga hannun 'yan bindigar yayin da aka sako guda 23 a ranar 25 ga watan Nuwamba, inda gwamnati ta ce ta tattauna ne da 'yan bindigar. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa wani rikici na neman ɓallewa a Isra'ila dangane da wani ƙuduri da zai tilastawa Yahudawa masu tsaurin kishin Yahudanci shiga aikin soji. Wani abu da ake ganin zai yi wa gwamnatin Isra'ila zagon ƙasa da kuma raba kan ƙasar.
Ra'ayoyin jama'a a ƙasar ya rabu dangane da batun, kuma ana ganin wannan shine babbar barazana ga Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu. A yanzu haka dai 'yan majalisar dokoki na duba yiwuwar yin wani ƙuduri da zai yaye kariya da aka baiwa masu tsaurin kishin Yahudanci daga shiga aikin soji. A wata majiya ta sojin Isra'ila ta ce a bara kawai an ɗauki sojoji 24,000, amma 1,200 ne kawai masu kaifin kishin Yahudanci ne suka amsa kira. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa.